بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya cikakkiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna kuma ƙara jaddada yabonmu gare shi subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah, mun tafi hutu da hutun sallah, ko in ce hutu na a ibada ta azumi. Cikin ikon Allah an yi sallah, kuma Allah ya dawo da mu bayan ita wannan ƙaramar sallah da ta gabata. Mu muke fata Allah ya samu karɓuwar ayyukanmu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna kuma fatan Allah maɗaukakin sarki ya dawwamar da mu akan aikin alkhairi irin wannan. Kasancewar an dakatar da aikin alkhairi bayan wani alkhairin, kuma an ci gaba da wannan alkhairi, wannan ba ƙaramin dacewa. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan haɗuwa tamu mai albarka, a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Usman bin Affan, a wannan unguwa mai albarka ta Gandalaso, a wannan gari mai tarin albarka na Ganye. Ubangiji Allah ya mana jagoranci. ‘Ya'yan uwa masu albarka, mun kai ƙarshen Suratul Haqqa, inda muka tsaya karatunmu a wancan wato zango. Kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba daga sura wacce ke take sura ta gaba insha Allah, Suratul Ma'arij ko Suratul Ma'arij. Sai dai salon karatun za mu yi ƙoƙari lura da buƙata da ake da ita, yadda Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ta ƙoƙari har aka kai ƙarshen Suratul Nas. To bai kamata mu kauda idonmu akan waɗannan ƙananan surori ba, saboda yau da gobe kusan su ake karantawa. To insha Allah ta'ala za mu magantu da kwamiti, insha Allah za mu duba me ya dace, saboda mu bayar da cikin ranakun, mu bayar da wata daga ciki domin faro muraja'a na bayan waiwaye adon tafiya. Da yadda muka biyo muka taho, insha Allah za ka ga an samu ƙarin buɗi na fahimtar insha Allah ta'ala. To sai a yi haƙuri. Yawwa, sannan shi wannan sabon karatu ma za mu ci gaba shi insha Allah. Amma kamar yadda ku sani, yana da kyau duk sanda muka zo aƙalla ko minti 5 ne, ƙa'idojin karatu suna da mahimmanci a koda yaushe. Idan an san su, su ne za su zama jagora na karatun namu. Ina nufin ƙa'idoji na tajwidi. Idan kun tuna, mun faro tun daga su kansu huruf na hija'iyya ko kuma huruful Qur'an, waɗannan harufan guda 28, alifun, ba'un har zuwa ya'un. Mun faɗi inkiyarsu ne galibi muke aka fi wato sanin su da shi, inkiya ne ba furcinsu ba. Galibi idan na ce maka alifun, ba'un, duk wannan kamar inkiya nake bayarwa nasu, an gane ko? Amma furta su ba a iya furta su Sai an san abin da ake kira vocalization sign ɗin nan, ma'ana waɗannan ashakal ɗin, ma'ana wannan wasali da muke da su. Kuma kun tuna wasulan, muka ce wasulan guda guda uku ne galibi, kamar haka muka kira wannan mai fatha ko? Mun tuna ko jama'a? Mun tuna fatha. Muka kira wannan mai kisra ko ka kasra. Muka kira wannan mai bomma, haka ne? To waɗannan su ne machineries, su suke taimakawa wajen iya furta harafi. Idan an kiyaye to shi ke. Galibi waɗannan, wato yadda ka san waɗannan vowel sounds nan na Turanci, a, su, i, o, u, u ko e, ina ga su ne ko? Su kaga waɗannan su suna zaman kamar a ce wasila a wajen rubutun a Turanci. To waɗannan kaga su wato harufa ne, amma waɗannan ba harufa ba ne, alamomi. Mun gane ko? Kaga yanzu kamar wannan, idan da a ce wannan ba harafi ne na abin nan, ce fata za ka bashi, to ba zai ɗauki wannan alamar ba, sai dai ɗauki na farkon nan, misali haka, sai ka iya karanta shi ko a gaba. Amma idan na Larabci ne, kaga idan ka ce ba haka, bawon ko, to mu a nan ba za ka ɗauko wannan ka jona a nan ba, an gane? Ba zai yi ba, sai dai ka ɗauko misali ko wannan sai ka sa, to sai ya baka wannan sauti. Mun gane ko? Ba harafi da harafi za a haɗa su bayar da sautin ba a Larabci, a harafi za a haɗa da alama ɗaya daga cikin ukun, maimakon wannan wanda harafi ne da harafi za a haɗa su bayar da sauti. Mun gane ko? To shi yasa in ka lura yanzu wannan, da zan ɗauki wannan misali na bashi wannan, sai zama bi ko? A ga harafi da harafi ne. To amma shi yanzu wannan ba zan bashi wannan ba ya zama abin nan, a'a, dole ne cin da abin nan sai in bashi wannan wasal na ƙasar nan, sai ya zama mai bi, sai ba da sa irin wannan. Mun fahimta ko? To haka sauran harufan. To kaga haka da zan ce misali haka, a gani bu ko? To kaga ba zai zo da sai shi dai a nan, wato alamar da za ta tsaya a maimakon wannan a Larabci ita ce wannan ta donma. Na ɗora sai sautin ya fita daidai kamar wannan, sai ya zama bu. Ina fata mun fahimci bambanci yake tsakanin wannan tsarin na rubutu da wannan tsarin. Aikinsu kusan ɗaya ne waɗannan alamomi da su waɗannan haruffa, amma sai bambancin su shine waɗannan haruffa ne, amma waɗannan alamomi. An gane jama'a? To sai dai muna da ƙari a wannan ɓangaren, akwai alama da take ɗaukan abin nan. Yanzu misali na ce wannan, to yanzu in zan kawo wani harafi a nan, misali kamar nono, N kenan, an gane? In kawo N a nan, in kawo N a nan, kaga zai ba mu ban, bin, bun. To kaga in ina buƙatar irin wannan sautin a Larabci, to abin da zan yi shine wannan maimakon guda ɗaya, an gane ko? Yanzu sai in mai da shi biyu kawai. Kun ga shortcut ne, shortcut ne a nan a maimakon doguwar hanya ta nan, maimakon ƙarin harafi da zai bani wato wannan sautin, to nan alama ce zan ƙara kawai, guda ɗaya zan ƙara a nan. Kaga wannan ɗin kusan ya fi sauƙi, an gane ko? To wannan maimakon sautin na b b, sai in ƙara ɗaya, sai ya zama misali haka.
Sai ya bani wannan nunun ɗin, sautin nunun. To wannan haka shi ma muka ce maimakon ya zama guda ɗaya, to sai in mai da shi biyu, to sai ya bani wannan sauti. Mun gane ko jama'a? To kaga kenan da zan yi haka, kaga sai in ƙara guda, sai in bar shi haka misali, sai in yi haka. To kaga sautin ya fita, misali ban, ko ba haka ba? Yawwa, to amma ina da wata hanyar ta biyu wanda wannan yaren bai da shi, shine sai in mai da shi guda biyu yadda na faɗa, kuma sai ya bani wannan sauti. Yanzu ga mai karatun Ƙur'ani yana ganin guda biyun nan, a tunaninsa kaf zai dawo cewa lallai nan akwai nono mai ɗauri. Daga alama kawai za ka gane. Mun gane ko? Kaga ban, an gane ko? To kuma abin haka yake, da a ce ba ba'un ba ne ma, a ce lamun ne, L ne misali a nan ɗin, misali a ce lan ne a nan. It's very simple. Maimakon ne haka ma ni kan, an gane nan, wannan zai bani sautin nan, a ga na ƙara harafi ko? Amma kuma in ba na buƙatan wannan, da shikenan sai in mai da shi haka. An gane ko? Sautin ɗaya ne, sai ya zama mai lan ɗin. An fahimta ko? Ashe ina da alternative guda biyu, ina da alternative, ina da zaɓi, ko ya zama haka nunun ɗin ta bayyana, ko kuma ya zama haka, wanda babu shi a wannan yaren nasu na can mutanen abin masu girman kan nan. A gani ga shi ba su a nan ma yaren nasu ya kasa, amma suna ganin ƙur'ani har yanzu kamar sa'ansu ne ko kuma abokin jansu. Daga wannan kawai su sun sani yaren nasu ya kasa, dole sai yaren wahayi shi ya kamata ya tafi da tsari. An gane? Saboda haka kaga tsari biyu, ko ka sa harafin yadda suka sa lan ya bayyana ga shi na irin nasu, ko kuma ka sa alama ta wato wakilci harafin lan. To kuma wannan in an ɗauki yare gaba ɗayan shi, za ka samu wannan bambancin da aka samu mai faɗi ne sosai a cikin yare. Bambanci ɗaya kaga yana da faɗi, saboda yaren ɗai yana da faɗi, so an samu bambancin ba na wasa ba ne. So a taƙaice dai wannan shine muka ya kamata mu tuna, duk inda ga harafi yana ɗauke da wannan, to alama ce ta cewa a gabansa akwai nunun mai ɗauri wacce an share can. An fahimta ko? To za mu yi ta kuma samun irin waɗannan kamar yadda mun riga mun same su a baya. To sannan akwai alama, wannan ba sai na gama duka ba, kaga bin ko shine yake representing na wannan. Ina da alternative, ko in ce bin haka, ko kuma in share wannan ɗin sai in ƙara ɗaya a nan, ko kuma in ce wato bun haka da fita kamar haka, ko kuma in share shi sai in sa wakili. Kaga bun, duk wanda ya gani matsayinsa na mai karatun Ƙur'ani ya san me ya faru a nan, akwai nunu a wajen. An fahimta ko jama'a? To haka sauran haruffan da suke wannan haruffa 28 na Larabci, ba sai mun bi su duka ba. Mutum yana da buƙata zai je bi su, kowanne ka ba shi fata, ba shi kisra, ka ba shi damma, sannan shi ɗin ka dawo ka ba shi fatahar guda biyu. Za ga sautin nan shi za ka ringa samu na n na nono kenan a ƙarshe, shi kenan. An gane jama'a? To wannan alamar ta shadda, wannan alamar tana matuƙar ba da wahala, tana matuƙar ba da wahala, kuma tana da sauƙi, tana da sauƙi. Galibi ita wannan alamar duk inda a ganta a cikin karatun Ƙur'ani, a sani cewa harafin da yake ɗauke da ita guda biyu ne, harufa ne biyu aka dunkule su a ɗaya, shikenan kawai aikin kenan, aikin ta kenan. An gane ko? Yanzu da zan ganta a nan, da zan ganta a nan misali, misali ne, da zan ganta a nan akan wannan bodin ɗin, Kun gane ko? Yana nuna mun cewa shi kansa babin ɗin bai san da wannan shaddan ba. Ga abin da yake asali ga shi wal duha. A faɗa mu yadda yake nan. Na? Kai wal duha, wala duha, wala duha. Kaga zaka ji karatun bai abin nan ba. So amma ka'ida ta rubutun sai ta ce ka share wannan. Me dalili? So da la da bo, in kun tuna a wannan diagram da muka yi, drawing da muka yi, mun nuna wajen fitan su kusan ɗaya ne, makwabta suke. An gane ku? Mun faɗa ai, ga harce nan, ga saman bakin mutum, aga muka ce bo yana nan ko? Kun tuna ko? Haka nan kuma akwai la a nan. La ko kai ne idan ka abin nan, lura inda harce zai je taɓa wajen faɗan la, la sai ga nan ne zai je taɓa saman la. An gane? Haka nan kuma bo, bo, za ga akwai makwabtaka. To shi yasa wajen faɗan su lokaci ɗaya zai ba da wahala. Mun fahimta ko? Wajen faɗan la da bo a lokaci ɗaya, in ka zo wala duha, da la da bo ka faɗe su lokaci ɗaya, zai wala du, wala du, wala du, zai ba da wahala. To shine sai aka kawo sauƙi, sai ka shigar da ita lamun ɗin cikin bo saboda makwabtakan mafitarsu. Mun gane? To ta yaya za ka yi? Me za ka yi hakan ne ta hanyar sa wannan alama. An gane ko? To yanzu ba za ka karanta lamun ɗin ba, yanzu kan do kawai za ka hau, sai dai akwai alamar ƙarfi. Yanzu ka ɗauka babu wannan ɗin, wannan alamar ta shigar da lamun ɗin ce. So sai ka karanta shi kamar haka misali. Ya za mu karanta wannan? Wab, wab, go inda ai a nan muka ce bo ɗin yake fita wab. Kaga ba kamar yadda muke cewa wab wab, a harshen ba fitowa zai yi ba, ai zai kumbura ne ta ciki sai ya tashi gaba ɗaya ya mamaye wurin wab. To idan da ga ta asali bu, yanzu za ka karanta sai zama wab tu ko wab tu. To shine yes, exactly abin da ya faru, kusan ya faru a nan. Wannan lamun na riga an shigar da ita cikin bo me kon wal, yanzu a hau kan bo ne sai zama wab, kamar sautin na farkon wab, sai ka kawo don man shi sai ka dora, sai zama mai wab duha, wab duha. Allah gwada karanta mu. An gane? To wannan wajen haɗin sai ka kiyaye shi, ba harafi ne na kumburawa. In ka ce ho, ka kumbura shi. Ha ha, yanzu a gwada faɗa mu. Wa amma ka ce he, ya fita sautin kamar yawon alif ne za a amfani shi. Ha, wab duha. A gwada faɗa mu. Yawwa, a sake yanzu. A gani wab duha. To kaga in mun biyo tabbas yadda muka faɗa, in mun biyo wannan daga nasin nan zai taimaka wannan karatun sosai. Dan yanzu akwai kuskure, za ga an ce waduha waduha, to automatically abin da aka karanta shine an cire wannan, kamar that is an cire lamun ɗin, kamar an mai da shi haka kwata-kwata. An gani? Ya zama waduha waduha maimakon wadduha. Ba ƙaramin kuma kuskure ba ne cire lamun ɗin nan, ma'arifa ne cire wannan lamun ɗin. Ma zo fassara za ka samu fassaran ta gurgunci. An fahimta ko? To haka abin yake in ka zo wa shamsi wa shamsi, haka dai da sauransu. Kaga asali wal, a gani Ka gani? Wala shamsi. To da la da sha, in kun tuna za ku tuna cewa wajen fitan su waje ɗaya ne. Don duk mun ce nan zuwa tsinin harfin nan zuwa ƙarshen sa harfa 18 cikin 28, kaga suna da yawa harufa. Don haka da sha da sa da ba ɗin nan suna nan abin nan gaba ɗaya nan zuwa sama. Haka abin nan. Don haka wajen fitan su ɗaya ne da la da sha har yanzu. To kan ka ce walash walash zai ba da wahala, don sai ka goge wannan, sai ka sa shaddan nan. Har yanzu muna magana akan wannan, sai zama mai wash. Idan ka dawo da lamun ɗin ka shigar da ita cikin shino, to yanzu ba za ta amsa sunan lamun ba. Kamar yadda ka dawo da lamun ka shigar da ita cikin ba, ba ta amsa sunan lamun ba, kuma za ta amsa sunan harafin da aka shigar da ita a cikin sa. To shi yasa ce mana duk inda ka ganta alama ce ta cewa harufan da suke wurin harufa biyu ne, sai dai ɗaya na farkon mai ɗauri ne, sai aka shigar da shi a cikin harafin da yake gaba. To ko iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba ne, yanzu sun dunkule, shi na farkon da yake da ɗaurin zai ɗauki sauti na shi na biyun. Wadduha wa shamsi, kun gane ko? To wannan kenan. To wannan function na ita shadda muke nuna mana. To sai na ce akwai abu mai sauƙi da yake bayar da wahala. Wannan na ce mai sauƙi ne saboda baya canzawa daga farkon ƙur'ani har ƙarshe. In ka samu nunun da shadda, to ƙa'idar karanta ta, ko wani irin karatu ƙira'a kake yi, to akwai gunna, ma'ana wannan sautin nan wanda mun faɗi mafitan harufa daga cikin mun ambace shi alkhayshum, nan cikin ramin nan na hanci daga ciki, daga nan sautin. To su yana da gunna, tana da harufa guda biyu. Harufan su ne nunun da kuma na me da mimu. An fahimta ko? Duk inda ka samu nunun da shadda, Allah kar mi sauri a tuna kuma a yi wannan sautin nan kafin a wuce. Haka in ka samu mimun nan ma ka yi ne kafin ka wuce, kaka ce ka wuce ko ka wuce. A misali bari mu gwada mu gani na nono. Zan gwada ne yanzu. Da Allah karanta wannan mu je.
Inna.
Yawwa, misali sai sa na'am.
Inna.
An gani? To bari mu mai da shi abin nan yadda muka samu yanzu ba. Na ga ta nan dai. Na
Wannan.
Kaga wannan ne ko wannan min aljinnati wan nas. Kaga akwai wannan ka'idar da galibi ba an ake misi wannan. So ka gane? So kamar yanzu mu ɗauki wannan shi kuma misali. Kaga a karanta nan duk na yawa, kun ga ai yanzu kowa ya gane me muke nema. Wannan sautin shine kawai matsalar mu. A sake yanzu. Yawwa, ɗin nan. To duk inda aka gan shi a Qur'ani haka yake. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah. Kaga wa in ma, saboda muna da shi a Qur'ani. A gani ya za a karanta? Na wa imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma. Kaga imma, an fahimta ko? To wannan dai bani duk sanda aka ce mana harufan gunna guda nawa ne, to ka tuna dai gunna ita ce nu'in. To harufan da ake yi wannan guda biyu ne jama'a, shine me da me? Nunun da Allah. Mun fahimci wannan ko? So wannan me yasa na ce yana da sauƙi? Saboda daga farkon Qur'an, daga na alhamdu har zuwa nasi, duk inda ka samu ka'idar da ya ci Ma'ana inda muka faɗe shi yanzu nan, duk inda muka same shi kenan, babu wani magana canji. To, bari mu ji kai tsaye. Alhamdulillah, mun ɗan waiwayi bayani, ina fata wannan waiwayin zai ɗan taimaka insha Allah. To, muka ce suratul Ma'arij ko suratul Ma'arij, al Ma'arij ko? Yawwa. To, idan da yake nasa Bismillahir Rahmanir Rahim a sama, mu je kai tsaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sinu fata, jama'a na yawa, kara manta ba harafi ne da ake kumbura shi ba. Duk inda ka sa ƙarfi zai zama, to zai zama ba sautin ba kuma. Sa. A gwada faɗan shi ne? Yawa, sa, sa, sa. Kana faɗe shi da ƙarfi. To, hamza kuma fata mun san sunanta. Me sunan? Na? A ga muka ce a nan ko? A ƙasan makogwaro can. Da ita da ha, kun tuna? Da a da ha. Sa'a, sa'a. To idan na kawo lamun a nan, lamun fata, jama'a? La. To, in ka hada zai baka me? Na? Da Allah sake. Sa'ala, sa'ala. Lalle ya ƙara speed. Sa'ala, sa'ala. Kar a yi nauyin baki a wajen, kar a yi nauyin kuma sautin kar ya nauyi. Sa'ala, kar a ce sa'ala. A sake sautin ya tafi. A sake wani? Na? Sa'ala, sa'ala. An gane ko? Daban ne da sa'ala. In ka ce sa'ala, ma'anan ya canza. Sa'ala, sa'ala, sa'ala. A lura da kyau jama'a, kana cewa sa, ka sa alif, haka babu shi. Eh, yawwa, to ka ci magana. In gane ko? Sa'ala. To yanzu ga shi ya zo, ga alif ɗin, kaga in ba mu san ga shi ne ya zo. Yanzu sinin fata sa. Kun tuna harufan ja guda nawa? Guda uku ko? Da me da me? Akwai alif, kafin shi a sami fataha. Sai me? Wawun, kafin ita a sami damma ko rufuwa ko? Sannan akwai me? Ya'un, kafin ita a sami kisra. To, wannan ka'idar ja kenan ko? Kun tuna? Alifun kafin shi fataha, wawun kafin ita damma, ya'un kafin ita kisra. An fahimta ko? To, kun ga yanzu ai mun samu fataha ko? To, kun ga ai ka'idan ja din ya cika ko? Yawwa. Me yasa na sa star ɗin nan? Saboda kowanne daga cikin harufa 28 ɗin zai iya zama wataƙila shine a nan. An fahimta ko? To, yanzu gashi mun samu fataha, mun samu alif, don haka za a ɗan ja shi. Duk inda aka samu kuma irin wannan ja ɗin, ja biyu ne kawai, kamar motsi biyu. An gane ko? Kar a ƙara tsawon ja, sai dai in an ga wannan alamar ta zo a kai. Wannan alama in dai ba ita a gani ko a nan kan wawun ko yawun ba, to ja ɗin biyu ne ko a ina ne a ƙur'ani. Muna gane ko jama'a? To, mu je yanzu, ja biyu ne a nan. Mun tuna ko? A sake mu ji. Na? Yawwa, sa, sa. To, muka ce akwai dalilai da suke sa wannan ƙarin ja ɗin ya zo. Mun faɗa a baya, don tunatar da mu ne a guje. Me dalilin da yake sa a samu ƙarin ja? Wa akwai wanda zai tuna? Samun hamza a gaban harafin ja. Yanzu an samu? Shikenan. Da kaga yanzu maimakon ja biyu zai tashi daga biyu zai koma wani abu daban. Akwai dalilin da yasa Ja ɗin yake karuwa. Karatu ya wargaje. Inda zan ce sa'ala sa, sai in yi numfashi, in ce ilun bi'a, na raba alif na ja da hamza. Yanzu ya nuna ba kalmar na nunar ba ɗaya ba ce, wannan kalma ɗaya ce tun daga nan ba ta karewa sai ya zo kan lamu. To in ka raba tsakanin wannan alif na ja ɗin da hamzan nan, to hakika ka yi kuskure babba a karatu. Dole sai ka haɗa ja ɗin da hamza, an gane ko? To in dai irin wannan ja ɗin ne, ana kira shi maddul wajib al-muttasil, maddan da dole shi harafin, na ce madda ina nufin harafin ja ɗin, ko alif ko wawun ko yawun, an gane? Inda dole sai ka haɗa shi da hamzan da ta zo a gaban shi kafin kalmar ta cika ta ba da ma'ana. Yanzu ma a ruwa a Larabci ba ka ce ma daban, ka ce a daban ba, a'a, dole ne sai ka yi mai ma'a, ma'a kafin sai ka faɗi har da a ɗin kafin sunan ruwan ya bayyana. Amma ka ce ma sai ka ce a, abubuwa biyu kake, dole sai ka haɗa su. To wannan irin shine maddin wajib. Kun ga sanadiyan zuwan hamzan nan, yanzu ja biyu ya tashi, sai in ƙara alama ta cewa tukunna, in sa alama tukunna cewa nan fa akwai ƙarin ja. Me yasa? Wanda ya san akwai hamza ce ta zo ta kawo ƙarin ja. To haka abin yake. To sa'ala yanzu nan ɗin a ƙa'ida maddul wajib ita kuma biyar ake ja. Mun gane ko? Sa'ala sa to nan karatunmu na baya na baya kaɗan. Yawa, kaga lamun zai ɗaure ne nono, sai zame lun ko? To sai na ce idan ba a son wato wannan nono ɗin ta bayyana, abu ne mai sauƙi. Ya za a yi? Sai a ƙara don ɗaya. Kaga wancan karatun ya zo dan sautin nono ɗin ne yana a karanta.
Sa'ala sa'ilun.
Ibn ko? To yanzu damuwar mu hukuncin wannan nono ɗin, yanzu ya za a yi, yaushe idan karatu ya ci gaba. Kaga bi zalun fata, wannan mun san ainun ne ko? Ba ain ba hamza. A a. To idan yanzu ina son harafin ja, idan na babu satan amsa, idan ina son harafin ja cikin alif ko wawun ko yawun ɗin nan, wanne ya dace in sa a wurin? Alif. Me yasa? Fataha ce aka samu, ba kisra ba. In kisra ne sai in sa yawun.
Idan damma ne sai in sa ne wawu, amma kaga fata aka samu, don haka sai in sa alif. Ja biyu ko? Tunda babu wannan alama sai ya zama ja biyu, wanda zai zo a tunani kenan. To, yanzu nan ba'un kisra bi, idan ya ɗaura nono bin, in ba ka buƙatar ganin nono ɗin sai ka cire ta. Me za ka yi? Yawwa, sai ka ƙara ya koma kisratain. Kaga bin ko? Sa'ala sa'ilun bi'azabin. Karatun akwai ƙa'idarsa. Yanzu idan an zuwan ba'un ɗin nan, yanzu zai karantar da mu cewa wannan sautin nunun ɗin nan, sautin nunun lun ɗin nan, akwai yadda za a yi da shi. An gane? Yanzu sautin nunun na nan shi ma akwai yadda za a yi da shi. Kaga yanzu an tafi wani mataki kuma. Muna tafiya tare ko? To yanzu tun da ba'un ne, na, ba, na, ba, nunun ana nan ko handan mutum, to nan kuma ba kuma leɓe ne ko ba, ba. To nan ma ƙa'ida ta ce, to in ka ce lonan be, lonan be, lon be, saboda kusanci na inda harshe yake taɓa wajen na da rufe bakin akwai kusanci sosai, akwai maƙwabtaka, so zai ba da wahala in ka ce sa'ilun bi, lun bi, in ka ce nono ɗin ya bayyana, to zai ba da wahala. To ziya za a yi? To sai ka mai da yanayin bakinka, leɓen ya zo shi kada ya gama rufuwa, kada kuma ya buɗu sosai, kada ya buɗu sosai. Idan ya tafi sautin kaman na ba'u maimakon zan mai da bakin ana gane? Maimakon damƙe, na ɗan sake, maimakon damƙewa na ɗan sake shi, kar kuma ya buɗu da yawa. An fahimta ko? To sai a yi wannan sautin na gunna da muka ce ana samun shi akan nonon komi wannan ɗin. An gane ko? Da yanzu a sake mu ji.
سأل سائل.
Yawwa, kaga ya zauna. Sa'ilun bi. Wannan ɗin ana bin mu bashin shi an. To don mu gane shi ƙarara, to a rubucin za ka ga nan an mai da shi mimun karama, a ƙur'ani za ka gani. Wannan don a tunatar da mutum a rubuce. Wato ma'ana sautin nunun ne amma a mai da shi yan sautin kamar sautin mimu, amma kada a haɗe leɓen gaba ɗaya, don bar shi ya saki kawai. Ne kullum sai ya zo saboda sautin wannan gunnin. An gane ko? To, an mun gama da wannan? To nan wawun fata wa ko zai ja alif wa, ƙafin kisa ƙi, zai ɗora ainun sai zame yawwa. Ƙafin kisra ƙi, in ya ɗaura ainun ƙi, ƙi, a, ƙi, ƙi, ƙi ne ai, ƙi, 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 an gani? Ƙi, inda an iya kiyaye ƙi, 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 to, ƙi, ƙi, sai mun lura da kyau saboda da ƙi da ƙi, an gane? To in ba mutum ya lura ba, ƙi, ƙi, an gane? Kaga nan ma ƙi, ka gani? Wannan ɗi, ka gani? Waɗannan saututtukan to sai mutum sai ya kiyaye su. Amma sautin da farko da most importantly mutum ya kiyaye sautin e, e, e ɗin. Ya sani nan tsakiyar makogwaro muka faɗa, tsakiyar makogwaro, wasaɗul halq, da ha da a.
Karatu yana na very slow. To nan ka'idan nan ɗin nan, ka ga nan ai mun faɗi yadda za a yi ko? To nan kuma wannan nunun ɗin fa ita ma ana bin mu bashi, don ba za ka zo ka ce bi azabin waqi'a bin. To ita wannan nunun ɗin yanzu nan an juya ta ne, sautin nunun. Wace nunun? Yanzu ka santa daga ji kawai ka gane nunun boyayyen nan, wanda lallai in ba a karantar da mutum ba zai gane akwai ta. To nan ma wannan sautin, wannan nunun ɗin bin, wannan sautin wannan in ɗin, yawwa. To shi ne yanzu ya za a yi da shi tunda wawun ne ya zo a gabansa? To kaga anan wani darasi ne mai faɗi a nan, wani darasi ne mai faɗi a nan, amma saboda munasaba na karatu shi yasa na gaya mana kafin mu zo kansa a darasi na daban nashi na musamman. Yanzu abin da za a yi shine shigar da nunun ɗin za a yi, sautin nunun ɗin a nunun a shigar da shi cikin wawu, amma za a yi mai za a yi gunna, za a yi gunna, wannan sautin ɗin zai zo. Sai dai ya za a yi da shi? Eh, sai ka mai da leban ka ya tafi kaman sautin wawun haka wajen fitar da ɗin, sai zama nukan zai zama kaga baki na dan tsuke kamar zan faɗi wawu. Muna gane jama'a? To yanzu haka za a yi, kuma wannan sautin nan zai bayyana nan, sai dai ce za a ɗan tsuke lebe. Da za a faɗa daga nan mu ji bi
بعذاب واقع.
Yesu shikenan kawai formula ne, in wace ya riƙe kawai shikenan an wuce wurin. Kuma yadda ka ganta a nan, kaga wawun ne ya zuwa gaba, shi yasa muka mai da nunun din muka shigar da ita cikin wawun, kuma muka yi gunna. To yadda yake a nan a Ƙur'ani, duk inda ka ga wani abu mai kama da wannan, to haka yake kawai, yana da sauƙi. Za ka yi ta tunawa ne me aka karantar da ni waje, shi ne kawai sauƙin tajwidi kenan. Once ka riga ka karance shi a waje ɗaya, to ba canza zai ai, to an daina wahayi, ai an daina wahayi, balanta a ce kuma haka ya sauka. So babu wani maganan amendment ko da sauransu, babu editing, ba komai. So haka nan duk inda ka ga dommatai ne ko fatahatai ko kisatai ne wanda suke nuna nunun, ko ba haka ba, nunun mai ɗauri, ko ba haka ba, to wannan a ƙa'ida in dai ba'un ne ya zo, kuma shi kaɗai ne wanda yake da wannan ƙa'ida, in dai ba'un ne a kowace sura a ƙur'ani, a kowace aya ka same shi, ko kuma wato tsakanin kalmomi, to ka tabbatar wannan sautin na nunu ɗin zai canza ya zama na mimun, amma ba za a haɗe lebe ba wajen furta shi, sai ɗan buɗe, shikenan. Kuma ba'un ce kawai take sa wannan dalilin, take wato ita ce dalilin yin haka ne, ta kaɗai ce ba'un. So shikenan, yanzu dai aya ɗaya kawai muka yi, sai dai nan muka ce i i daban da i i. Akwai masu kuskure saboda mutum ya iya karatun, sai ya zo ya sa ya shi bai sani ba ma, sai ya ce bi azabin waƙi waƙi, to ya ja yawo, ya sa yawo, babu yawo. An fahimta ko? Wannan yawon kwata-kwata sai ka kiyaye. Waƙi ƙi daban, ƙi daban. Mun fahimta jama'a? Da Allah gwada karanta ai bismillah nan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
سأل سائل بعذاب واقع.
Yawa, waƙi maimakon waƙi ba ja, waƙi. Mun gane dalilin da yasa ba za a ja ba ko? Saboda ba harafin ja ba. An fahimta? Da minti nawa ake sallah, ake kiran sallah? Ya yi ko? Eh, to a yi haƙuri dai. Yanzu zan ba mu assignment sai a kiyaye. In tun daga Qur'ani ana dubawa. للكافرين ليس له دافع. دافع, kada ce dafi shi ma دافع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. Ma'arij. Kun tuna kalkala? Yawa, akwai harufan kalkala inda za a tsaya a kansu ko an daure za a musu kalkala, ko kuma a cikin karatu aka same su za a yi musu kalkala. Ya danganta, kalkala kashi uku ne. Wannan sai mun zo gaba. من الله ذي المعارج. من الله, sai sautin Allah ɗin. من الله, kaga tafhimu lamul jalal, za a kumbura mai kuma min Allah, min Allah, sai zan min Allah. Me dalili? Fata kafin suna Allah, mun faɗa dama ba. Min Allah ri, ri, kaga ri maka zil harshe na tuni ya zo saboda zalun ne, already mun yi su ne a baya fa. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه. تعرج kaga ta ain maimakon ta nan ma kar a ja, zai zama alif. Ce ta ta ya sa alif, shi bai sani. Ta ta ru ta ri, ba ri ba, ru. Ta rujul, تعرج الملائكة والروح إليه. An gane ko? Za ka iya ci gaba, ka gana ba za ka koma ba. في يوم كان مقداره 50,000 سنة. في يوم minka, wannan wani hukunci ne, ikhfa. Fi yawmin, yanzu nunun din ana ɓoye ta ne, sai zan yawmin ka, a kiyaye, za ku ga kisratai ne. Fi yawmin kana miqo, ka gani, miqo da miqo da miqo kalkala miqdaruhu kham, nan kha maimakon kam kamsina, a'a, 50,000 sana. Sana maimakon sanat, haka akwai ta amma ban karanta. Sana ta sake ni, duk inda ake so a tsaya a kansa za a mai da shi ha sake ni, shi ne ƙa'ida. Maimakon sai zan an gane sana. Fasbir sabiran jamila, anan za mu tsaya. Fasbir, fas, kaga fa da mun faɗi mafitanta. Fas kuma sadun fas ne kuma fas, kar mutum ya je fas sai zama fas alu ala zikir, ya zama wani abu da fas da sad. Fas na haƙuri ne, ba na abin nan ba, ba na tambaya. Fas bir sobe sobe, kaga akwai kalkala a nan, amma kar mutum ya buga kalkala sobe sobe, a yayi yawa. Sobe sobe, kalkalatu sukura. Sabiran sabiran, kaga nan ma ran nan duwa fatatai ne, ikhfan. Jamila mai kwan jamilan, sai ka amfani da wasali ɗaya sai ka ja alif. Jamila, maddul iwab ake kiran shi, maddul iwab shine a tsayuwa akan fatatai. A nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Wannan kafirai ne suka yi wani consensus, suka yi na abin nan cewa fahimtar su ta zo ɗaya na cewa babu tashin kiyama. Fahimtar su ta zo ɗaya, babu tashin kiyama. Amma ya za su yi tunda sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, manzo Allah suna ta suna yana ta ƙara faɗan cewa akwai ta, akwai ta, akwai ta. Suka ce to mu samu mu reaching na consensus, mu samu agreement tsakaninmu, mu samu wani mara kunya a cikin mu ya je wakilce mu Ya gaya wa Muhammadu cewa ƙarya ne, ba mu yadda ba ce akwai tashin kiyama. An gane ko? Shikenan aka samu tantiri mara kunya, sai ya tafi kuma ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ke cewa kai, abin da kake gaya mana kullum cewa akwai tashin kiyama, ba mu amince ba, ba mu yadda akwai ta ba. Amma yanzu ni ina wakiltan jama'an mu ne duka. Yanzu abin da muke so, ni a gaban ka ma zan karyata, bari in yi addu'a. Yace Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, ya Allah, in dai wannan saƙon, in dai wannan aiken da manzo Allah ya zo da shi, da shi manzo Allah ne, in dai da gaske ne daga wajenka ne, to ba za mu imani ba. Kana hadha huwa al-haqq min indika, ko da wannan aiken ya kasance daga wajenka ne. An gane? To fa amtir alaina hijaratan min as-sama, inda muke so mu gani shine ka yi mana ruwan duwatsu a kanmu, aw ta'tina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi da yake ta gaya mana akwai ta nan, za mu je mu same ta nan, a kawo mana ita yanzu kawai mu ji ta yanzu. Amma kaga suna nuna sun ya yanke tsammanin ma za ma su yadda ne ce akwai tashi kiyama. Shine Allah sai ya ce sa'ala sa'il, wani mai tambaya ya zo yana tambaya, tambaya ta izgilanci da kuma wato ƙaryatawa da ja'in bi azabin waqi, yake ta tambaya akan wai wannan azabar da aka ce za ta faru, za ta faru ranar tashin kiyama, su sun gaji da jiranta. To shine sai Allah ya ce to ina sauraron ku, ga wani mai tambaya ya zo ya tambaye ka. Haka wannan shi ke tabbatar maka haƙiƙanin Qur'ani cewa ba maganar manzon Allah ba ce. Yanzu Ubangiji ne yake ba shi labarin cewa ga wani conversation tsakaninka kai da wani, kuma ni ina sauraro. Ashe shi da yake saukar da Qur'anin ma, ashe yana watching ma, yana bibiya, subhanahu wata'ala. Daga nan zaka gane haƙiƙanin gaskiyar wahayin, cewa wahayi daga Allah ne subhanahu wata'ala. An gane ku? So ba maganganu ne na manzo Allah ba da sauransu. So kuma manzo Allah da za mu ji me Allah zai ce, tunda ya ji kuma ya faɗa cewa ya ji, to me zai faɗa a gaba insha Allah ta'ala. A yi haƙuri, karatun bai gudu ba. Allah sa albarka cikin zama, Allah ya karɓi ibada.